أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon da sauraron, barkam da sake saduwa da ku a cikin shirin mai suna Babban Jihadi, a inda muke tattauna muku bayani akan shaiɗan da kuma hare-haren shi. Tare da ni mai gabatar muku da shirin Narjis Kabir da kuma babbar malamin Malama Asiya Adam. Malama, muna muku barka da zuwa. To sannan ku malama, a zaman da ya gabata kun yi mana bayani akan harin shaiɗan ta gaba, wanda Allah Ta'ala ya yi mana bayani shaiɗan zai kawo mana hare-hare ta ɓangarori huɗu. Kun fara yi mana bayani akan alamomin harin shaiɗan ta gaba, inda kuka yi mana ƙarin bayani akan zai sa mana tsoro. Sannan kuma kuka shiga bayani akan alƙawarin fasikanci da yake mana, sannan kuka ba da misali gurin da yake mana alƙawari faƙiranci, wato hana mu yin sadaka. Ko akwai wasu ƙarin bayani dangane da sadaka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yanda kuka ɗan yi shimfiɗa, shine a wannan shiri namu na Babban Jihadi mun kasance ne muna yin bayani ne akan abin da ya shafi shaiɗan da kuma irin hare-harensa da yake iya kawo mana, wanda idan ba mu san shi ba za mu iya faɗawa cikin wannan haɗari ɗin abin da yake kiran mu a kai. Saboda idan baka san abu ba, baka san ta yanda za ka iya tafi da shi ba. To shi kuma ya san mu, saboda haka a sauƙaƙe yana iya biyowa ta inda zai yaudare mu, ya kuma sa mu faɗa cikin wani tarko wanda ba za mu iya fita ba, ko kuma in ma za mu iya fita dai ba cikin sauƙi ba. To kamar yadda muka yi bayani a zamanmakinmu da ya gabata cewa Allah Ta'ala ya mana bayani cewa shaiɗan zai kawo mana hari ta ɓangarori guda huɗu. Akwai ta ɓangaren gaba, akwai ta baya, akwai ta hagu, akwai ta dama. To me ake nufi da hakan? To shine muka shiga cikin bayani. Muka fara da ɓangare na gaba, wanda yana da alamomi. Idan muna so mu gane cewa shaiɗan ta ina ya kawo mana hari, shin ta gaba ne ko ta baya ko ta ɓangaren damanmu ko ta ɓangaren hagu, to dole sai mun san waɗannan alamomin. Ta yanda idan muka san wannan alamomin za mu gane to yanzu ashe mun faɗa cikin tarkon shaiɗan, ko kuma in tunanin ne sai mu ji cewa ashe to wannan tunanin ba namu ba ne, na shaiɗan ne. Hadafinmu ashe sanin shi shaiɗan ɗin da kuma hare-haren shi shine duk sanda muka ji wani tunani ya zo mana, saboda idan mutum zai yi aiki, kowane aiki idan mutum zai yi, kafin ya tashi ya yi aikin sai ya tunani, ko ba haka ba, ya tsara shi cewar yanzu me nake so na yi. Ko misali idan mutum zai yi girki misali, zai yi tunanin me zai dafa, da me da me yake da buƙata. In zan fita ina zan je, wane kaya zan sa, da wa zan je, yaushe zan je, yaushe zan dawo. To duk sanda mutum ya ji wani tunanin son yin wani aiki, ko da ya san ƙila abin nan ba shi da kyau, amma ta yiwu a lokacin yana cikin wani yanayi wanda ba zai iya tantancewa cewa bai kamata ya yi ba. To duk sanda mutum ya ji wannan tunanin, idan ya san shaiɗan ɗin, ya san hare-haren shi, ya san tunanin shi, zai iya tantancewa to wannan tunanin nawa ne, mai kyau ne, kuma shaiɗan ne yake sako mishi. Saboda Allah Ta'ala ya mana bayani, babu abin da ya ɓoye mana, sai dai in ba mu je mun nemo ba. Ta yanda ba zai yiwu ma wai a ce mutum ya kasa gane wanne ne tunani mai kyau, wanne ne mara kyau ba. Kamar yadda Allah Ta'ala ya yi bayani cewa ya halicci nafs, wannan ruhin mutum kenan, sannan ya saka mata ta gane abu mai kyau da mara kyau. Ko ba haka ba, ko mutum yana abu mara kyau, to amma ya san wannan Ba mai kyau ba ne.
Lallai kam.
Kamar za ka ga cewa da dama wani maƙaryaci ne amma baya so a mai ƙarya.
Lallai kam.
Saboda ya san ba abu ce mai kyau ba, ya sani amma yake yi, ko kuma kowa ya san cewa gaskiya abu ce mai kyau.
Lallai kam. Lallai kam.
Kowa ya san cewa adalci abu ne mai kyau, zalunci abu ne mara kyau. Akwai kuma wani wanda a cikin tunani yake, kafin mutum ya iya tantance shi, to dole sai ya je ya nemi sani.
Lallai kam.
Shine kamar shine wannan wanda muke bayani, sai ka je ka nemi sani cewa ni wane ne, kamar muƙaddiman mu da shimfiɗar da muka yi mai tsaho akan muhimmancin sanin kai. In san cewa ni wane ne, sannan sai in san maƙiyina wane. To idan tunani na ji wani tunani, to wannan tunanin da na ji shi, shin na maƙiyina ne ko kuma a'a na masoyina ne? Masoyina shine Allah Ta'ala, littafin da ya sauka mana, da kuma masu shirya da ya aiko mana da su, da sauran mala'iku sun su. To a nan ne mutum zai tantance. To shine dai yanzu muke ta bayani. To mun yi bayani akan ɗaya daga alamomi na harin shaiɗan ta gaba, inda muka yi bayani akan shi tsoro, yana tsoratar da mu. Sannan kuma muka shiga bayani akan alƙawari da yake mana na faƙiranci. Muka yi karanto aya, muka yi bayani cewa inda Allah Ta'ala ya ce shi ya mana alƙawarin dukiya ko kuma wadata. Shi kuma shaiɗan yana mana alƙawarin faƙiranci. Ta yaya? Idan muka samu baya so mu bayar, sai ya ce idan muka bayar mu fa.
Eh, lallai.
Yawwa, to kenan in muka bayar zai ƙare, babu mu fa.
Mu kuma mun rasa kenan, eh.
To kin ga ya mana alƙawarin faƙiranci. Shi kuma Allah Ta'ala ya ce a'a, ku bayar. Idan kuka bayar zan lullunka muku har sau 70. Duk ya faɗa. Zai lullunka muku. To a nan wanne magana za mu ɗauka? Shin ta shaiɗan za mu ɗauka ko kuma ta Allah ta? Kin ga sanda mutum yake so ya yi wani aikin alkhairi ko infaki ko sadaka, ko wanda ya infaƙin da ya zama na wajibi kamar fitar da kumusi, kamar irin su fitar da zakka daga ko amfanin gona in ya kai, ko kuma kiwo misali. To duk sanda ya ji wani tunani ya zo masa ya ce to in ka bayar kai fa. Ko da ba na wajibi ba fa, kamar sadaka zai yi, in ka bayar to sai ya san wane ne, ba tunanin shi ba ne, na Iblis ne. Amma duk sanda ya ji cewa to zan bayar, Allahn da ya bani zai ƙara bani, to shine tunani mai kyau. To muna magana ne akan shi sadaka ɗin kamar yadda kuka ce ko akwai ƙarin haske. To abin da nake so ya zamanto dukanmu mun fahimta kuma mun ci gaba da ƙoƙarin tunatar da junanmu shine ɗan adam kamar yadda Allah Ta'ala ya halicce shi, to ya ba shi wasu abubuwa da zai yi rayuwa da su, wanda da su ne zai iya gudanar da rayuwarsa. Kama daga ko irin su a ce tufafi, irin su a ce gida, abokanan da kake rayuwa da su, irin su abinci da duk kayan buƙatu. To a cikin abin da Allah Ta'ala ya ba mutum domin ya iya rayuwa a cikin duniyan nan, dukiya tana daga cikin abin da ta fi shiga ran mutum, ta fi ta manne masa a cikin rai, ta yadda mutum baya so ya fitar da ita. Ma'ana fitar da dukiya tana wa mutum wahala. Wannan Allah Ta'ala ne ya jarrabu bawa da shi, shi ya ba shi to kuma ya jarrabe shi da shi. Ta yadda mutum zaki ga wani zai iya ba da lokacinsa har ransa, amma ba zai iya ba da dukiyar shi ba. Misali zai iya ba ta awanni ya yi wa wani hidima, ko kuma ya ba da ƙarfinsa da lafiyarsa, zai iya cutuwa. Misali in ya yi wannan aikin zai iya gajiya, ko kuma ma wani ciwo zai iya kama shi, amma zai iya wannan. Amma aka ce masa ya fitar da wani abu ya bayar, to yana da wahala.
Sai zama yayi wahala. Lallai.
Kamar idan aka ce idan wani mamaci daga cikin mumini musulmi ya bar duniya, to a darensa na farko da aka bizne shi yana da kyau a yi masa sadaka ko kuma a yi masa sallar daren farko na mamaci. Sau mutane sau da dama za su iya yin wannan sallar, amma ba za su iya ba da sadakar ba. Alhalin sadakar ita tafi wannan sallar. An ce idan baka iya ba da sadakar ba ne to ka yi sallah. Amma kuma mutum idan ya haɗa duk biyun, duka garaɓasa ne. A ɓangare guda ya ba da sadaka kuma ya yi wa mamacin sallah. Amma kuma dai a farko an fi so me?
Ka ba da wannan sadaka ɗin tafi lada.
A ba da sadaka.
To amma me mutane da dama za su iya yin wannan sallar amma fitar da sadaka.
Lallai kam, eh.
To wannan wata ƙa'ida ne wanda dukanmu ɗan adam muna da ita. Sai dai in mutum ya tarbiyyantu ne zai iya ɓamɓare wannan son dukiyar da duniyar daga cikin zuciyarsa.
Na'am. Eh. Na'am.
To wannan kenan. Na biyu, Allah ta'ala sai ya ce kuma mu bayar daga wannan dukiya ɗin. Ta yanda wasu ma infaƙin da ya ce mu yi wajibi ne, irin su fidda khumusi, su fidda zakka.
Eh. Eh. Na'am.
Wasu da ya wajibi ne, wasu kuma misali mustahabbi ne.
Na'am.
Amma kuma mustahabbi ne masu mai ƙarfi, ta yanda ma'ana yana da ɗimbin lada.
Eh.
A wani gurin ma saboda Allah ta'ala ya kwaɗaitar da mu zai ce in mun bayar zai linka mana sau 70.
Na'am.
Wani gurin ya ce wa zai ba wa Allah bashi?
Eh.
Zai ce Allah wa zai ba wa Allah, Allah yana buƙatar bashi, ma'ana ka ba wa bayina.
Eh.
To me yasa a ɓangare guda Allah ta'ala ya sa mana san dukiya da san duniya a ranmu, a ɓangare guda kuma ya ce mu ɓamɓare mu cire.
Na'am.
To za mu koma domin samun wannan amsar, abin ya warware mana, dole za mu koma akan bayaninmu na farko, zaman farko da muka yi na cewa menene hadafin halittar ɗan adam a duniya.
Lallai kam. Na'am.
Idan ya zamanto ba mu san kanmu ba, sannan ba mu san hadafin halittar mu ba, to wannan mas'ala ɗin ba za ta warware mana ba.
Na'am. Na'am.
Shi ɗan adam idan ya ɗauka cewa ni na zo duniya ne domin na yi misali na zamanto mai kyau, zahiri na ya zama mai kyau, tufafi na mai kyau, gidan da nake mai kyau, abun hawa na mai kyau, wayar hannuna mai kyau, agogon hannuna baya shi, komai dai nawa ya zama mai kyau.
Na'am. Eh. Komai mai kyau. Eh. Eh. Na'am.
To idan nai haka to na birge, sai mu ce to gaskiya baka san kanka ba na farko, sannan kuma ka tafka asara.
Lallai kam.
Saboda kyau ba kamala ce ta ɗan adam ba.
Lallai kam.
Fulawa, fure shi ma mai kyau ne. Kamar misali fure idan ya fito a bishiya yayi kyau, yayi ƙamshi na, to shi ya isa ga kamalarsa.
Lallai kuwa.
To kenan mu kamar fure muke?
Lallai kam.
Ba kamar fure muke ba.
Ba kaman fure muke ba.
Fure an yi ta ne saboda mu, kamar yadda muka yi bayani.
Lallai kam.
Kin ga ba mai hadafin ba shine mai kyau. Ci to ba kyau ba.
Lallai kam.
Misali ni ina so in zo duniya in zama mai ƙarfi. Misali mutum ya zama mai yawan motsa jiki, ya je ya zamanto wani ƙwararren ko mai ɗaukan abu mai nauyi ko kuma ƙwararren mai buga ƙwallon ƙafa da sauransu.
Eh. Na'am. Eh. Eh.
Ma'ana dai ya zama mai ƙarfi. Sai mu ce to dutse ma yana da ƙarfi.
Lallai kam.
Ko ba haka ba?
Lallai kuwa.
Ko kuma wata bishiyar idan mutum ya buge ta sai dai shi ya ji ciwo, tana da ƙarfi.
Lallai kuwa.
To kenan kamalar dutse ne misali, kamalar bishiya ne.
Lallai. Lallai kuwa.
Shin mu ma kamalar mu ce haka ɗan adam? A'a, ba kamalar mu ce. To ba haka ba.
Ne.
So nake in na zo duniyar nan a ce na yi aure, ko ba haka ba?
Na'am.
Na haihu, na samu aikin yi, na kai wata, ina da wata ƙudura, sannan in ma'ana na zama wani babba, na samu abubuwa dai da dama wanda misali irin su aure ɗin, 'ya'ya da sauran.
Na'am. Eh. Eh. Na'am. Eh.
Sai mu ce to wannan dabbobi ma suna yi.
Na'am. Lallai kam.
Dabbobi ma suna aure, suna 'ya'ya, suna zama masu ƙudura, suna tara dukiya, suna gina gida, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
A tsakaninsu suna raba ayyuka, hatta abin da ta shafi tururuwa a tsakaninta ba ta raba ayyuka, yauwa wannan tana, ko kuma ƙudan zuma misali.
Haka ne. Lallai kam. Lallai kam suma suna yi. Eh.
To mu ma kamar dabbobi muke? A'a, dabbobi an yi su ne don mu. Saboda haka wannan ma ba kamala ce ta ɗan adam.
Lallai kam. Ta ɗan adam ba.
Ci to ba wannan ba, to me? So nake zamanto na yi karatu, na samu, na yi ilimi, na zama wani babba.
Eh.
Ilimi na ya kai inda ya kai, ana jinjina mini, ana sara mini, na zamanto wani dai fitaccen mai ilimi, kowa ya san ni kuma ko fitaccen malami ina koyarwa, kuma wani fitaccen likita, wani fitaccen injiniya, wani da sauransu.
Na'am. Eh. Kowa ya san ka. Eh. Eh. Na'am.
To sai mu ce hankalin mutum ne, kin ga ai nan zai yi yawa za a ce, ko ma'ana ba hankali ba, kaifin ƙwaƙwalwa.
Lallai kam.
Za a ce to ai ya kai wannan, to in na kai wannan to na yi.
Eh. Eh.
To sai mu ce wa mutum idan ya ce wannan ne hadafinsa, to a nan ya ɗan kai wani guri na kamala, amma ba shine kamalar ɗan adam ba.
Na'am. Ɗan adam ba, eh.
Sani ba ko kuna fahimtar me nake so in ce?
Eh.
Ma'ana akwai kamaloli wanda ɗan adam yake tunanin cewa kamalarsa ce, amma ba kamalarsa ba ce.
Eh, ba kamalarsa ba ce.
Shi ne muka ce kamar mutum ya ce shi zai zama mai kyau. Mun ce wannan kamalar
Eh.
Ta fulawa ce kenan.
Ta fulawa ce kuma shuka.
Eh. Lallai kam.
Yanzu idan ka shuka wani ɗan itace, misali ka shuka mangwaro, ya fito ya girma ya nuna, ya kai kamalarsa, in ba a cire shi an yi amfani da shi ba zai riɓe.
Eh. Eh. Lallai kuwa.
To shi iya wannan ne kamalarsa. To mu kamar wannan muke? A'a, dan wannan ɗin dan mu aka yi su.
A'a. Dan mu aka yi.
In mutum ya ce shi ƙarfi zai yi, dutse ya fi shi ƙarfi.
Eh. Lallai kam.
Kamalar dutse misali ko ƙasa ko wani abu dai masu nauyi su ne ya zamanto suna da nauyi, suna za a iya ajiye su a waje su ci waje dai ma'ana da sauransu.
Eh. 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 Na'am.
Za ka ce wannan kamala, ka ce wannan kamala.
A'a.
In ka ce a'a, to ai ni zan yi aure in haihu, na yi 'ya'ya, na samu, na yi mulki, na nuna tausayawa misali ga wasu ko na taimaki wasu ko mu haɗa kan mu ce dabbobi ma suna yi.
Na'am. Eh. Na'am.
Dabba ma ba kawai ma za ta iya taimakon 'yar uwarta dabba ba, za ki ga cewa za ta iya taimakon ma wani ɗan adam ɗin.
Lallai kam. Na'am.
Ko ba haka ba? Duk wannan sai mu ce to hadafinka shine ka kai kamala ta dabba? A'a, kai ɗan adam wannan dabban an yi ta ne don kai.
Lallai kam. Lallai kuwa.
Saboda haka kai ma ka wuce dabba. To me hadafi ya ce? To hadafinka sai ka ce so kake ka samu wani matsayi na ilimi, ka zama wani ƙwararre.
Na'am. Eh.
Ko ba haka ba, ka zama wani fitacce.
Na'am.
Ka kai wani ƙololuwa na ilimi. To nan ma sai mu ce me? Ka ɗan yi kusa da hadafinka amma ba shine hadafinka na asali.
Eh. Na'am.
Ina ne kusa da hadafinka? Shine shi neman ilimi muƙaddima ne na isa ga hadafinka.
Na'am.
Idan kai amfani da shi da kyau. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan mutum yana so ya bauta wa Allah, ta ina zai fara? Ta neman ilimi. Sai ka san ilimi, sai ka san yadda za ka bauta wa Allah.
Lallai kam. Ka bauta mishi.
Idan mutum yana so ya san kanshi, ta ina zai nema? Dole sai ya je ya nemi ilimi ɗin.
Lallai kam.
To idan mutum ya nemi ilimi da hadafin gina lahirarsa, ma'ana bautar Allah da taƙawa, to shine zai masa amfani, ya zama muƙaddima na isa ga hadafinsa.
Na'am.
Kamar mutum yana so ya sallah, in mutum zai yi sallah kawai zai tashi ya kabbara, me yake buƙata?
Eh.
Kafin ya shiga sallah mutum me yake da buƙata?
Eh, sai yayi alwala.
Yauwa, shine muƙaddimar sallah ko shimfiɗa.
Eh. Na'am. Eh.
Sai ya yi alwala, tufafinsa ya zama mai tsarki, jikinsa mai tsarki, ya kalli alƙibla.
Mai tsarki. Lallai kam.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Duk wannan muƙaddima ne. Ta yiwu wa'yannan abubuwa idan ba zai yi sallah ba, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne.
Eh. Lallai kam. Eh.
Amma idan zai shiga sallah, wajibi ne sai ya yi su sannan sallar ta inganta.
Eh, ya zama dole.
To shine mutum idan yana so ya isa ga hadafin shi, wajibi ne sai ya nemi ilimi.
Lallai kam. Eh.
Shine shimfiɗa sannan ya isa ga hadafinsa. Ina so in fahimtar da mu cewa hadafinmu ba ma shine ilimin ba kawai.
Eh.
Ilimin muƙaddima ne. Kamar mutum hadafin mutumin da yake da hadafin ya yi sallah, ya tashi ya tsarkake jikin shi da tufafinsa, ya tanadi guri mai tsafta da zai yi sallah, ya kalli alƙibla, ya yi alwala, to duk wannan muƙaddima ne na sallah amma ba sallar ba ce.
Na'am. Na'am. Lallai kam. Sai an yi su ne sannan za a isa ga sallah.
Wajibi ne ya yi su sannan ya to idan mutum yana so ya isa ga hadafin shi na halitta, wajibi ne sai ya nemi ilimin, shine shimfiɗa sannan ya isa.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan. Shi ma ilimin za mu kalle shi ne a ɓangarori guda biyu.
Na'am.
Idan mutum ya yi ilimin ne a matsayin shimfiɗa na isa ga halittarsa, shine zai zama masa mai amfani.
Eh.
Amma idan mutum ya nemi ilimin da wannan ilimin zai haɗa bama-baman da za su kashe mutane, da za su kashe ƙananan yara, da za su kashe al'umma.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Duk ba ilimi ba ne ya sa waɗannan suke yi?
Lallai kam ilimi ne.
Da bindigar da za ta harbi waɗanda ba su da laifi, da ilimin da zai haɗa abinciccika iri daban-daban da za su iya cutar da lafiyar ɗan adam.
Lallai kam. Da za su cutar da mutum. Eh.
Duk ba da ilimin ake yi ba a wannan duniya?
Lallai kam.
To sai ya zamanto wannan ilimin zai kai mutum ga hadafin halittar shi? Ba zai kai ba. Saboda haka ilimin ma da yake dole ne mu nemo kala-kala ne.
Lallai kam.
Ya danganta da wanda Allah Ta'ala ya ce mana mu je mu nema, shi ne wanda zai kusanta mu ga hadafin halitta. Amma wanda mutum zai je ya nema don ya cutar da 'yan uwansa mutane, kai ba mutane ba, ko don ya cutar da dabbobi, ya cutar da wasu halittu, wannan ba ilimi ne mai albarka ba.
Eh. Eh. Lallai kam.
Zai nisanta mutum ne daga hadafin halittar shi, ko ba haka ba ne?
Lallai kam. Haka ne.
To ilimin da mutum zai nema domin ya kusanta shi ga Allah Ta'ala shine ilimi mai kyau, shine shimfiɗa.
Eh.
Ko ilimi na addini ko kuma ma ilimin da ba wai yana koya maka yadda za ka yi sallah da azumi. Wannan ilimin da za ka bauta wa Allah, wannan wajibi ne mutum ya yi.
Na'am. Lallai kam.
Kamar mutum in zai yi sallah wajibi ne ya yi alwala. To ilimin da mutum zai nema domin ya bauta wa Allah Ya san kanshi, ya san Allahn shi, ya san hadafin, ya san shaiɗan maƙiyin shi, wannan wajibi ne.
Eh. Eh. Eh.
Ko ba haka ba?
Lallai kam. Eh.
Amma sauran ilimuka, misali ilimin likitanci, injiniya, wannan ba wajibi ba ne, ko ba haka ba ne?
Eh. Lallai kam.
Amma mutum zai iya yi ya kusanta shi da hadafin halittarsa. Menene? Ya je ya koyi ilimin kiwon lafiya domin ya taimaki 'yan uwansa.
Eh. Lallai kam. Mm.
To ko kuma ya yi ilimin injiniya da zai iya taimakon al'ummarsa, ƙasarsa wajen ƙirƙira abubuwa.
Eh.
Ko ba haka ba?
Eh.
Saboda haka kan mu ce wannan ilimin ai ba ilimi ne mai kyau ba.
Lallai kam.
Dukkansu ilimummuka ne na Allah Ta'ala, kuma duk shi ya saukar da su.
Eh.
Kamar yadda ya saukar da ilimin Alkur'ani da na addini, shi ya saukar mana da ilimin kimiyya, ilimin likitanci, duka shi ya koya mana.
Eh. Eh. Eh.
Duk koyarwa Allah Ta'ala ne.
Eh. Eh.
Duka. Saboda muna da buƙatar sa idan za mu yi rayuwar duniya.
Lallai kam. Na'am. To malama, ana ce mana za mu je hutu rabin lokaci, insha Allah in muka dawo sai ku ɗaura daga inda kuka tsaya. To masu kallon mu, a nan ne za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah muna dawowa. To masu kallon, barkam da dawowa daga hutun rabin lokaci, yanzu za mu je zuwa ga malama ta ɗaura mana daga inda ta tsaya. To malama, bismillah ko.
Yawwa, to sannun mu da dawo.
Yawwa.
To muna magana ne akan kamaloli kala-kala wanda muka ce duka ba kamala ce ta ɗan adam ba.
Na'am.
Hatta ilimi da yake da abu ne mai kyau, yake ba wa mutane basira, yake ƙara musu hankali da nutsuwa, saboda ba za ka ga wanda ya sani da wanda bai sani ba, ba za a haɗa ba za a haɗa su.
Na'am. Eh. Eh. Lallai kam, dole suna da bambanci.
To hatta shi muka ce shi ma ba hadafin halittar ɗan adam ba ne, ba kamala ce ta ɗan adam ba, shimfiɗa ce ta isa ga kamala.
Eh. Na'am. Eh.
To me muke so mu isar, muke so mu bayyana a nan shine muna so mu bayyana cewa hadafin halittar ɗan adam kamalarsa mece ce.
Na'am. Eh.
To idan mutum yana so ya isa ga wannan kamala ɗin, dole sai ya je ya nemi sani.
Na'am.
To idan ka je sai ka je ka karanto yanda ake yin sallah da muƙaddimarta tun daga tsarki da alwala ko wanka ko taimama, duka muƙaddimomin sallah ka koyo yanda ake sallah.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
To da ka zo ka koyo, ka ɓata lokaci fa awanni ko kwanaki ko shekaru kana koya, sai ka zo baka taɓa yin wannan sallar ba.
Eh. Kana koya, eh.
Shin wannan ilimin zai isar da kai ga hadafin halittarka?
Eh. A'a.
Ba zai isar da kai ba. Na farko kenan. Na biyu, sai ka ce kai sallah za ka yi ta yi.
Eh.
Za ka kwana kana sallah tun safe ma har dare kana sallah, amma baka san yadda za ka yi ba.
Na'am. Mm.
To shi ma zai isar da kai ga hadafin halittarka?
A'a.
Ba zai. To shi yasa muka ce ilimi muƙaddima ne na isar ga mutum ga hadafin shi.
Hadafin shi, eh.
To menene hadafin ɗan adam? Menene hadafin shi?
Eh.
Hadafin ɗan adam, kamar inda Allah Ta'ala yake cewa a cikin Suratul Baqara, yake cewa mala'iku lokacin da yake so ya halicci babanmu Annabi Adam, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
To shine hadafin halittar ɗan adam.
Na'am.
Ya halicci mutum ne domin ya zama kalifansa, wakilinsa a doron ƙasa.
Eh.
To idan mutum yana so ya isa ga wani abu wanda ba shi ne ba, ni ba ni ba ne, yanzu ina so in isa, to ai sai ya samu wani wanda zai tarbiyyantar da shi ya kai shi ko.
Na'am.
Kamar yanzu ni ba direba ba ce, ban iya tuƙin mota ba, to amma ina so in zama.
Lallai kam. Eh.
Kawai mutum zai hau mota ne ya hau tuƙi?
A'a.
Ina zai je, ya zai yi?
Sai ya je ya nemi ilimin yadda za a tuƙa motar tukunna.
Yauwa, yanda za a koyar da shi.
Eh.
Idan ya koyi ilimin kuma sai an zo mai an sa shi a gaba an koya masa ya gwaggwada, sannan har ya zama mai ƙwararren matuƙi.
Eh. Eh. Mai matuƙi, eh.
Ko kuma mutum yana so ya zama wani fitaccen ɗan mai iya ƙwallon ƙafa.
Na'am.
Kawai lokaci ɗaya zai iya zuwa a ga kawai ya iya buga ƙwallo ya ci?
A'a. A'a.
To daga ina zai fara?
Sai ya je ya koya kenan, eh.
Farko sai ya san ilimin, sannan sai ya je ya samu wani mai tarbiyya, ma'ana wani malami shine dai mai tarbiyya wanda zai tarbiyyantar da shi, yauwa, ya isar da shi ga wannan hadafin, ko ba haka ba?
Eh. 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 Murabbi kenan, eh. Na'am, haka ne.
Ko kuma mace bata iya ba girki ba, bata iya ɗinki ba misali, tana so ta zama wata ƙwararriyar tela.
Na'am.
Kawai za ta siyo keke ne ta kawai ta ga ta iya ta zama ƙwararriyar tela?
Eh. A'a.
Ba zai yiwu ba. Ta wace hanya za ta zama ƙwararriyar tela?
Lallai kam. Sai kin je kin koya?
Ta koya, sannan an koya mata yadda za ta yi, sannan ta zo ta yi ta me?
Eh. An koya mata, eh. Ta gwada ita ma har ta zama, eh.
Ta yi ta gwadawa, ta yi ta gwadawa. Shekaru muka tambayi ƙwararrun teloli ba za su taɓa ce maka a dare ɗaya suka zama haka ba.
Eh. Ina lallai kam.
Wasu ma sun yi shekaru 10 suna abu ɗaya.
Lallai kam.
Ya danganta da irin ƙoƙarin mutum da kuma dagewarsa da kuma kaifin basira da ƙwaƙwalwar shi, ta wannan zai taimaka masa ya isa da wuri ko kuma kai ya isa da wuri.
Eh. Eh. Na'am.
To sai Allah ta'ala ya ce bawa na zan halicce ka in sa ka a doron ƙasa a matsayin khalifa na, wakili na.
Eh. Eh.
To sai Allah ta'ala ya sako mu a doron ƙasa. Yanzu mu so muke mu zama khalifan Allah. Duk hadafin mu muna so mu isa shine mu zama khalifan Allah. To dare ɗaya zai yi mu isa?
A'a.
To ta yaya za mu isa?
Sai mun je mun nemi ilimi.
Yau mun je mun nemi ilimi, sannan mun danƙa kanmu ga wanda zai iya isar da mu.
Mm.
Yanzu mutum yana so ya je ya koyi ɗinki ya zama tela.
Lallai kam. Eh.
Zai je ya danƙa kansa ne ga direba ya ce koya min ɗinki?
A'a.
Dole ya je ya danƙa kansa ga mai ƙwararren yauwa kuma wanda ya iya koyarwa.
Ga wanda ya san abun. Eh.
Wanda zaki ga yana da ilimi amma bai san yanda zai koyar da shi.
Lallai kam. Lallai kam zai koyar ba.
To idan mutum yana so ya zama khalifan Allah a doron ƙasa, ko ba haka ba, Allah ta'ala ya ce ina so ka zama wakili na a doron ƙasa.
Eh. Eh.
To wajen wa zai miƙa kansa domin ya tarbiyyantar da shi? Wajen wa?
Eh.
Wajen Allah.
Eh.
Shi ne kaɗai zai iya mai tarbiyyantar da shi. Kamar yadda muke faɗa a cikin sallah, idan da gaske muke faɗa muna fatan mu zama da gaske.
Na'am. Eh.
Ihdina siratal mustaqim. Kamar muna danƙa kanmu ne ga Allah ta'ala.
Lallai kam.
Allah ta'ala wannan hanya madaidaiciyar wanda za ta isar da ni ga hadafin halitta ta in zama kalifanka a doron ƙasa, to ka shiryatar da ni gare ta, ka ɗora ni a kanta in ta tafiya.
Na'am. Eh. Na'am.
Kamar in mutum ya je koyon ɗinki zai je ya ce wa mai koyawa ki ɗora ni akan hanyar da zan zama ƙwararriyar tela kamar ki.
Eh.
Ko ba haka ba ne? Sai ta fara ɗora shi daga kaza daga kaza, a koya masa wannan keken ga sunan guri ga sunan shi, wannan ga abin da ake da shi, to ga yanda ake taku, ga yanda za a yi yanka.
Lallai kam. Eh. Wannan mataki zuwa wannan mataki. Eh. Na'am.
Ƙila ma kafin a yanka sai an ɗan fara bashi wani abu, takadda misali, ba yadi kai tsaye ko kayan zai fara yankawa ba, ko a bashi takadda ya fara gwada da ita, ya fara ƙila gwada da zare da allura.
Na'am. Eh. Eh. Lallai kam. Eh. Na'am.
Sannan an zo ba zai fara yin ɗinkin, ba wai ba a bashi ɗinkin ne a ce yi ba, ƙila ma kawai za a bashi wani zani ne a ce kalmashe.
Eh. Eh. Eh, lallai kam.
Da kaɗan da kaɗan wataran sai me sai kiga ya zama ƙwararre, ko ba haka ba?
Sai a bashi abu. Eh, lallai.
To shi ma mutum sai ce Allah ta'ala ni ma ɗora ni akan wannan hanyar na isa.
Na'am.
To idan mutum ya danƙa kansa ga Allah ta'ala to sai ya sallama.
Eh.
To idan ya sallama to a nan ne shi kuma Allah ta'ala daman ya tsara yanda zai tarbiyyantar da kai ɗin.
Na'am. Na'am.
Yanzu duk wannan shimfiɗar da muka yi muna so mu koma ga amsar tambayar da muka yi na cewa idan dukiya da duniya tana shiga ran mutum, sannan kuma Allah ta'ala ya ce ka cire ta ka bayar, ka ɓamɓare ka bayar, to me yasa?
Na'am. Eh.
To a nan ne amsar za ta fito cewa mu Allah ta'ala ya saka mu a doron ƙasa, amma ya sa mana nafs wacce take jan mu zuwa ga saɓon Allah.
Na'am. Eh. Na'am.
Sannan kuma shaiɗan yana zuga ta su tafi su kai mu ga wuta. Shi kuma Allah ta'ala yana so ya tarbiyyantar da mu, ya isar da mu ga kamala, ga hadafin halittar mu, shine me?
Na'am. Na'am.
Mu zama khalifa Allah a doron ƙasa.
Eh.
To shine Allah ta'ala yake cewa to idan na baka ɓamɓare ka bayar.
Lallai kam.
Kenan hanyar tarbiyyar ita ce haka. In kana so ka zama ka tarbiyyantu, ka zama wakili na, khalifa na, to ɓamɓare ka bayar.
Eh. Na'am. Na'am.
Idan aka ce wane khalifan wane ne, wane yana wakiltar wane, to me ake nufi?
Eh.
Ana nufin kenan idan ba wane to wannan za mu iya tuntuɓa, yauwa zai zama a maimakon shi, duk abin da muke nema a wajen wane shi zai ba mu.
Wannan wane shine zai zama mamadin shi. Eh. Eh, lallai kam.
To fa idan Allah ta'ala ya ce bawa mutum khalifansa ne a bayan ƙasa, kenan idan Allah ta'ala yana yin wasu ayyuka to mutum ma zai iya yi, ya iya yi.
Eh. Eh. Zai yi. Eh.
Yanzu Allah ta'ala ba zai iya ɗaukan dukiya ya bayar da ita kai tsaye ga mabukata ba?
Eh, lallai kam yana iya, zai iya.
Zai iya ko ba zai iya ba? To me yasa yake ba wa mawadata ya ce daga ciki ku ɗauka ku bayar?
Eh. Eh.
Saboda yana so mutum ya zama irinsa mai bayarwa.
Eh.
Allah ta'ala ya ce ni jawad ne, ina da kyauta, ina bayarwa.
Na'am. Na'am. Eh.
Bawana da na halicce ka a duniya ina so ka zama irina, wakilina.
Na'am. Eh. Na'am.
To na ɗauka gashi na baka, ɗauki ka bayar kamar yadda ni ma nake ɗauka na bayar.
Eh. Lallai kam.
Sai mutum ya ce Ni ba zan bayar ba, ya noƙe.
Eh.
Zai tarbiyyantu ya zama kalifan Allah?
A'a.
Ba zai tarbiyyantu ba. Kamar kana wakiltar wani.
Lallai kam.
Idan wani nan yana nan, to shi ne zai iya yin wasu ayyuka. Misali a ce idan shugaban makaranta yana nan, shi ne zai gudanar da abu da kaza da abu kaza.
Eh.
Yanzu baya nan, wa za a tuntuɓa? Mataimakin shugaba.
Lallai kam.
To da aka je aka tuntuɓi mataimakin shugaba, ya ce ni ba zan yi abin da wannan shugaban zai yi ba. To kinga bai zama wakilinsa ba kenan.
Lallai kam.
To idan mutum ya yarda cewa ya danƙa al'amarin shi ga Allah ta'ala, ya danƙa kanshi ya tarbiyyantar shi, kamar yadda mutum zai je ya danƙa kanshi ga wani wanda ya iya wani abu ya koya masa.
Na'am.
To idan ka ce ka danƙa kanka ga Allah ta'ala, to sai ka bari shi ya tsara maka al'amarinka. To mun ji 'yan uwa cewa me dukiya tana da shiga rai.
Lallai kam.
Amma idan mun yarda cewa mu so muke mu isa ga hadafin halitta, mun yi imani ga Allah, mun sallama ga Allah, to dole mu yarda da tarbiyyar da zai mana.
Eh. Na'am. Eh. Lallai kam.
Shi ne me idan ya ce mu ɗauka mu bayar, sai mu ɗauka mu bayar.
Sai a ɗauka a bayar.
Ya ce ai ina sane zan iya isarwa ga bayina mabukata, amma sai na ce me zan baka kai bawana, idan na baka sai ka ɗauka ka bayar, domin ina so me ka zama irina.
Na'am. Eh.
A cikin suratul Baqara aya ta 254, Allah ta'ala yana bayani suna Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ma'ana ku da kuka yadda kun danƙa kanku ga Allah ta'ala ya tarbiyantar da ku.
Na'am. Eh. Na'am.
Ko ba haka ba, wanda bai yadda Allah ta'ala ya tarbiyantar da shi ba, gani baya daga cikin masu imani. Amma wanda ya ce ya yi imani, to kenan ni na danƙa kaina ga Allah ta'ala, shine mai tarbiyyata, Rabb mai tarbiyyata, to ya tarbiyantar da ni.
Lallai kam. Eh. Na'am.
Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a.
Eh.
Ku bayar daga abin da muka azurta ku da shi.
Eh.
To Allah ta'ala yana nufin cewa to wannan abin da muka baku, to mun wakilta ku ne.
Eh.
Idan mun baku, to ku bawa mabukata, ku bawa sauran bayina waɗanda su kuma arzikinsu na danƙa shi ne a hannunku.
Eh. Eh. A hannunku.
A cikin suratul Hadid aya ta 7 kuma Allah ta'ala ya faɗi wannan abun, ya buɗe shi inda ya ce aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi.
Eh. Na'am. Eh. Eh.
Ku bayar daga abin da muka wakilta ku a kai.
Na'am.
To kin ga ya ma fito da abin. Shin wannan abin da Allah ta'ala ya baku na daga dukiyarsa, dukiyar yau kace kana da dukiya ka mallaki kaza, to ka sani cewa Allah ta'ala ne ya wakilta ka a kai.
Eh. Lallai kam.
Wajibi ne wannan dukiyar ta asali ba taka bace, ta Allah ta'ala ce.
Lallai kuwa.
Kai kanka ma ba naka ba ne, na Allah ne.
Lallai kam.
Ba ga mutum ba shi da haƙƙin da zai cutar da kanshi ba?
Lallai kam.
Ka ce za ka ɗauki wani abu ka cutar da kanka, ko ka ci wani abu da zai cutar da kai.
Eh.
Me yasa irin su giya haramun ne? Saboda za ta cutar da lafiyar mutum.
Eh. Lallai kam.
To ko kuma mutum ya ce Allah ya kiyaye, ya ce zai kashe kansa.
Eh.
To duk ya cutar da kanshi, amma me manya-manyan zunubai ne. To kaga kenan kai kanka ma ba mallakin kanka ba ne, balle ka yi abin da ranka yake so.
Eh, lallai kam. Eh.
To ballantana kuma abin da yake hannunka.
Lallai kam. Eh.
Aka ce da kai da kaya duk mallakin wuya ne.
Wuya ne.
To Allah ta'ala ne ya baka wannan dukiyar, ya wakilta ka a kai, tunda yana so ka zama irin shi mai bayarwa.
Lallai kam. Eh. Eh. Eh.
Mutum ya zo duniya ne domin ya siffantu da akhlaq na Allah ta'ala.
Eh.
Idan ya siffantu da akhlaq na Allah ta'ala, shine zai zama kalifan Allah ta'ala a bayan ƙasa.
Na'am.
Amma idan mutum bai siffantu da kyawawan halaye na Allah ta'ala kamar irin su bayarwa ba, to babu yanda za a iya zama kalifan Allah a doron ƙasa.
Na'am. Na'am.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimta a lokacin ba da sadaka ko infaki na wajibi ne ko na mustahabbi.
Eh. Na'am. Eh.
Mu san cewa wannan dukiyar ta take hannun ba wai mu tattara ta mu ajiye ba ne, ko mu ce ai mu muka sha wahala muka nema.
Na'am.
Kai ka sha wahala ka ne, amma duk wahalar da zaka sha in Allah bai so ba, ba za ka samu ba.
Eh. Ba za ka samu ba.
Allah ta'ala ce in kana so ka samu kowane abu mutum yake so ya samu, dole sai ya tashi ya motsa.
Eh.
Ko ba haka ba?
Lallai kam.
Yanzu misali, in mutum ya je yana so ya samar da amfanin gona, ai dole sai ya haƙa, ya gyara gurin ƙasar, ya gyara ta ta yanda in ya shuka za ta fito.
Na'am. Eh. Za ta fito.
To sannan sai ya shuka, ya ruwa ko ruwan sama ya zuba ko shi ya bar ruwa, an sa taki, an kula da ita, ƙwari kar su ci, sannan wannan amfanin gonan ya fito.
Eh. Eh. Ya dinga ba da ruwa. Lallai kam.
To idan duk ya yi wannan Allah bai so ba zai fito?
Lallai kam. Lallai kam ba zai fito ba.
Idan mutum ba shi da lafiya, dole sai ka je ka tuntuɓi malaman kiwon lafiya sun kula da kai, sun baka magani.
Na'am.
To idan ka sha wannan maganin, dole sai Allah ta'ala ya yarda maganin zai yi aiki sannan ya yi.
Zai maka aiki, lallai kam.
Idan bai so ba, ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
Idan bai so ba me ba zai yi ba.
Na'am.
To saboda haka kar ka ce ai kai ka sha wahala kawai.
Eh.
Ka ɗauka cewa me Allah ta'ala ne ya wakilta ka akan arzikinsa da ka isar da bayansa, kuma wannan taufiƙi ne.
Na'am. Eh.
Mutum in ya kalle shi a matsayin wani rahama ne, wani taufiƙi ne Allah ya ɗauka ya bani.
Na'am.
Mutane da yawa Allah ta'ala bai ba su wannan taufiƙin ba, bai ba su su iya isar da wannan alkhairin ga sauran bayin shi ba.
Lallai kam.
Sai ya ce kai bawana na zaɓe ka, ka isar da wannan ga bayina.
Lallai kam. Eh.
Idan kai haka nan to za ka tarbiyyantu, ka zamanto jawad mai yawan bayarwa irina, sannan ka zama ka fara ka yi kama da ni a kyakkyawan hali, sannan kuma ka zama khalifa na, wakili na a bayan ƙasa.
Eh. Na'am. Eh. Eh.
Yanzu kai na wakilta da ka ɗauki dukiyan nan ka isar da shi ga mabukata, ka isar da shi ga waɗanda suke so, na wakilta ka.
Na'am. Eh.
Wannan ba ƙaramin babban matsayi ba ne a ce bawa ya zama khalifan Allah.
Eh. Lallai kam.
Allah ta'ala ya wakilta shi a cikin ayyukansa da ya yi, ba kawai sai a dukiya ba.
Lallai kam.
Za mu zo mu yi bayani, ba kawai sai a dukiya ne mutum zai iya infaƙi ko sadaka ba, akwai abubuwa da dama da mutum zai iya fitarwa ya yi a nan.
Eh. Na'am.
To ta dukiya idan mutum ya mallake ta,
Lallai kam. Eh.
abu biyu ne zai iya yi da ita, ko dai ya bayar ko kuma ya tara.
Eh. Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Ko ya bayar da ita ga mabukata ko kuma ya tara ya jibge.
Eh. Na'am.
To Imam Ali alaihi salam yana cewa idan bayar da dukiya ga mabukata, ku bayar da abin da kuke da shi, ma'ana ku fitar da shi ku yi infaƙi, kun fi buƙatuwar haka akan ku tara shi ko kuma ku yi amfani da shi.
Eh. Eh.
Idan mutum daga abin da yake da shi sai ya ɗauki abin da zai iya buƙatuwa da shi, ma'ana iya buƙatarsa, kar ya ce bari ya bunƙasa abin fiye da buƙatarsa ta yadda zai iya israfi ko kuma almubazzaranci.
Na'am. Eh. Na'am.
Za ki ga wasu cewa idan shekararsu ta kumusi ta kusa zagayowa, za su ga dukiyar da suke da ita bari kawai su yi sauri su sai abubuwa don kar su fitar da kumusi.
Eh. Hmm? Eh.
Wannan sai mu ce ba ƙaramin jahilci ba ne da kuma rashin sanin ma'ana rayuwa bayan mutuwa.
Lallai kam. Eh.
Saboda abin da mutum yake yi a nan, ya ce shi kawai yana dukiya kawai zai more yanda ya ga dama.
Eh.
Bari mu ba da wani misali ta yiwu a fahimta, kamar jariri ko kuma in ce ɗan tayin da yake cikin mahaifiyarsa, ko ba ɗan tayi idan a cikin mahaifiyarsa yake a wannan lokacin, sai a ce masa to kai ɗan tayi wata 9 kawai kake da shi a ciki.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Eh.
A cikin wata 9 nan dole ne ka yi ƙoƙari ka haɗa gangar jikin da idan ka fito ka zo duniya za ta maka amfani.
Eh. Eh.
Sai ce a ni ba zan yi ba.
Lallai kam.
A ce ba za ka yi ba, ce ba zan yi ba saboda mace yanzu ba ni da buƙata, me zan yi ido, me zan gani, ba ni da buƙata.
Eh. Lallai kam.
Ƙafa me zan yi da ita, ba zan haɗa ba, ba ni da buƙata.
Na'am.
Hannu ba ni da buƙatar shi.
Eh. Eh.
Huhu da zan ja numfashi, a'a. Dan me zan yi harshe, dan me zan yi haƙori, ƙoda, hanta, duk ba ni da buƙatar su.
Na'am. Eh.
Yanzu ni ina nan na ji daɗi a cikin mahaifiyata ga ɗumi, in ta ci abinci kawai kai tsaye ba sai na sha wahala na tauna ba, ba ni da wannan buƙatar.
Lallai kam. Lallai kam. Eh. Eh.
A ce a'a kai dai ka yi ci, to waye gani ma ƙila ma ba zan fita daga nan ba.
Lallai kam.
Ce a'a fa nan da wata 9 fa za ka fita. Ya ce kai ni ku ƙyale ni.
Eh. Eh.
Ya yi zaman shi, ya ci ya yi bacci, ya ci ya yi bacci, ba abin da ya haɗa.
Eh.
Idan wata 9 ya yi zai ƙi fitowa? Dole zai fito.
Fitowa zai yi. Lallai kam.
Aka fito sai ya ce ah yana fito, ce nan ina ne ina ɗumin mahaifiyata, ina ba ga yaron ya fito daga cikin mahaifiya sai sa ihu ba saboda ya ji shi a wani guri na daban.
Eh. Lallai kam. Eh, lallai kam. Ya ji bambanci ba? Lallai.
Ce ina ka ce a to ai wannan gurin da ake ta ce ma za ka zo shi ne ka.
Eh.
Ya ce a'a nan ɗin to ai ban ganin komai. Ce to ai ce kai ido ka ƙi.
Eh.
Eh dama a nan ne. Ya ce to ai ban jin komai.
Eh.
Ce ai an ce kai kunne ka ce babu buƙata.
Lallai kam.
To ai yanzu ya zan yi in je can in je can? An ce kai ƙafa ka ce babu buƙata.
Eh. Lallai kam.
To wani zai azabtar da shi?
A'a.
Shi zai azabtu. To haka rayuwar mu take.
Lallai kam.
Sai mu ce mu a nan duniya wa ya je ma lahira ya gano.
Lallai kam. Eh. Eh.
Sai mun shiga barzakh kamar wannan jaririn ne.
Eh. Eh.
Sai mu ga haka nan.
To malama, ana ce mana ko za ku ɗan ƙarƙare shirin saura nan da minti 1 insha Allah.
To.
Insha Allah. To abin da dai muka so mu isar da shi a cikin wannan shirin shine mu nuna cewar mu khalifa ne na Allah Ta'ala, shine hadafin halitta. Hadafin halittan ba shine mu ƙayata rayuwa ko kuma kawai mu aure mu duk wannan yana taimaka mana wajen isa. Amma kuma ba shine hadafin ba. Hadafin halittar mu shine me mu zama mun isa kamata. In muna so mu isa ga kamala khalifa Allah Ta'ala, to sai mun zama mun yi koyi da akhlaq na Allah Ta'ala. Ɗaya daga ciki shine mai idan ya ba mu daga dukiya mu cire mu baya, saboda wakilta mu yayi akan wannan dukiya din. Kai ya zamanto mun tattare mun tara mun ce me ba za mu yi infaki ba, ba za mu ba mabukata ba. Muna fata Allah Ta'ala ya sa mu a cikin waɗanda za su yi aiki da umarnin shi insha Allah, ya kuma yalwata arzikinmu ya ba mu ikon.
To amin ya Allah. To masu kallon mu duka duka a nan ne shirin ya zo ƙarshe insha Allah ku tarbe mu zuwa zama na gaba.